Uwa, mu sani cewa wato wasu kwanaki masu girma suna tunkaran mu. Kan mu bari wato kasala ta shigo mana cikin waɗannan kwanaki. Su ne kwanaki 10 farko na Zulhijja, kwanaki ne masu albarka, kwanaki ne wato yini ne wanda ba wani yini da ya kai su daraja a duniya. Don haka mu yi ƙoƙari mu yaƙi zuciyarmu, mu yaƙi shaiɗan, mu yaƙi kasala, mu kasance cikin waɗanda za su dinga aikata aiki na gari, mu yi doubling ɗin ayyukanmu a cikin waɗannan abubuwa. Azumi ne, sadaka ne, karatun Ƙur'ani ne a wannan wunin, zikiri ne, duk wani abu na nafila wanda zai cicciɓa mizanin ka yayi sama, ya kamata mu wato mu kiyaye kuma mu mai da hankali a kai, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwaɗaita mana ambatan Allah da kuma hailala da kabbara da tahmidi, har Allah Ubangiji subhanahu wataala ya nuna mana wannan lokaci, kuma har lokacin nan su fita har ai sallah idi. Bayan sallar idi ma gashi na ana da kwanaki guda 3 da za a ci gaba da yin wannan. Yana daga cikin abin da aka kwaɗaita mana ya zama sunna mu'akkada a wannan lokaci shine duk wanda zai yi yanka, wato kada ya cire gashi, kada ya cire farce. Sannan kuma idan ya zo, wato in lokacin yanka ya zo, ya yanka, ya gode wa Ubangiji, a tafi sallar idi, a ambaci Allah subhanahu wa ta'ala. Yan uwa, mu kasance cikin waɗanda muke yi wa kanmu addu'a, mu kasance cikin waɗanda muke yi wa ƙasanmu addu'a, mu zamanto masu tsoron Allah, mu zamanto masu yin abubuwa don Allah. Kan mu bari kasala ta cin mana, kan mu bari zuciyarmu ta dinga gaya mana, a'a, bari gobe zan yi, bari gobe zan yi. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah. Ko da za ka yi goban, to ka ambaci Allah, ka ce insha Allah zan yi. Amma abinda Allah yake so, badiru bil a'mali khaira, ku dinga gaggawa wajen yin aikin alkhairi. Wannan kowa yana da irin yadda Allah ya masa yake so ya yi. Kafin mu shiga wannan kwanaki guda 10, ya kamata mu takure kanmu, mu yi wa kanmu self training wurin yin ayyuka na gari, mu danne wannan kasala, mu danne san jiki, mu yi ƙoƙari mu dinga yawaita nafila, mu yi ƙoƙari mu dinga yawaita istighfari, mu dinga yawaita karatun Qur'ani. Mun sani cewa shaidan baya ƙyale mu. Ko Qur'ani ka ɗauko zaka karanta, sai ka ji bacci ya zo maka, kana ajiyewa sai ka ji ka dawo wasai. Ko ka tashi zaka yi sallah, ko kuma kana cikin tahiyyar sallar farilla, sai shaidan ya ce maka, yanzu kana so ka ce in ka idar zaka tashi kai nafila kenan? Sai ka ji wani abu yana nema ya tuƙa ma, yana ta sama wasu wasi ya hana ka. Ko kuma a'a, cikin dare ka fara jin daɗin bacci, an yi ruwan sama mai daɗi, ga iska, ga komai, ga ba wuta, kuma ga iska tana shigo maka, ka tashi kai sallah, ka bari gobe ka yi. A'a, ka tashi za ka yi azumi Alhamis jiya ko Litinin mai zuwa.